حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 6 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 21 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 38 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami Muhammad Uthman bin Muhammadin al-Khamis, hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, a wancan satin mun tiƙe ne a ƙarshen abin da ya kawo mana dangane da khalifancin Umar bin al-Khattab, wanda kuma abin da yake son ƙarƙare mana da shi shine rasuwa ta Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu. Amma mutum zai tambayi kansa, me yasa a Sheikh Uthmanul Khamis ya zaɓi ya rufe mana da rasuwar Khalid bin Walid? Shi kaɗai ne sahabi wanda ya rasu a zamanin khalifancin Sayyidina Umar? Idan ka koma wajen wato ainihin Imamu Suyuti a cikin Tarihul Khulafa, za ka ga ya ƙulla fasali fi man mata mina sahabati radiyallahu anhum fi ayyami, dangane da waɗanda suka mutu a zamanin Sayyidina Umar. Idan ka koma wajen Imamu Zahabi a cikin Tarihul Umami, a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, duk shekara sai ya gaya ma waɗanda suka mutu a wannan shekara, tsawon shekara 10 na khalifancin Sayyidina Umar. To Imamu Suyuti a nan wajen ya ce ma tafi ayyami Umar radiyallahu anhu min al'alami, sun rasu a zamanin Sayyidina Umar na cikin na manyan sahabbai Utba bin Ghazwan. Utba bin Ghazwan ya rasu lokacin khalifancin Sayyidina Umar. Wal'ala bin al-Hadrami, kun ji ambatan Ala'u bin al-Hadrami a yaƙe-yaƙe da suka gudana lokacin khalifancin Sayyidina Umar. Wa Qais ibn Sakan, shi ma ya rasu. Wa Abu Quhafa walidu Siddiq radiyallahu an. Abu Quhafa mahaifin Abubakar As-Siddiq, shi ma lokacin ya rasu. Wanda Abu Quhafa ya musulunta ne lokacin Fathu Makka, mahaifin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ɗauko shi ya kawo shi farin tsoho mai furfura wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abubakar, ai da ka gaya mana mu mun je mun same shi, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa Sa'ad bin Ubada, da Sa'ad bin Ubada. Wannan sunayen guda biyu, Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'az, sukan haɗewa ɗalibai na tarihi. Sa'ad bin Mu'az shine wanda ya mutu ranar Gazwatu Khandaq, bayan Gazwatu Khandaq. Shine wanda bayan an mar rauni, an harbe shi a dantsansa, kibiya ta fasa mar wata jijiya, tana zub da jini. Annabi ya yi masa asibiti a masallacinsa, ya bar shi da wata nurse tana kula da shi. Jibrilu ya zo ya gaya wa Annabi, ku kun cire kun ajiye kayan yaƙi ne, to mu mun tafi Banu Ƙuraiza, sun ci amana, za a yaƙe su. Annabi ya fito ice kada wani ya yi sallah illa bi Bani Ƙuraiza, sallar wala yusalliyanna ahadun al'asra illa bi Bani Quraiza, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kar wani ya yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Imamu Ibn Hazm ya ce idan da muna tare da su, in za a yi kwanaki a hanya ba za mu yi la'asar ba sai mun je Banu Quraiza. Muka ce da za a shekara 3000 mu kuma a hanya, ba za mu yi la'asar ba sai an je Banu Quraiza. Lokacin da aka je Banu Quraiza, aka kewaye Yahudawan Banu Quraiza, a ƙarshe suka miƙa wuya da cewa za su zaɓi wanda zai musu hukunci. To a da akwai 'yar alaƙa tsakaninsu da Sa'ad bin Mu'az, sai suke ganin in shi zai musu hukunci zai ɗan sassauta. Suka ce sun yadda ya hukunci. Annabi ya sa aka je aka zo da shi a haka bai da lafiya. Ya ce hukuncinsa shine duk wanda ya balaga a yanka shi. To haka aka yi, bayan nan sai ya rasu shi Sa'ad bin Mu'az. To shi kuma wannan Sa'ad bin Ubada ne. Amma kaga an yi Gazwatu Khandaq a shekara ta huɗu. Amma idan ka zo cikin Ƙissatul Ifki, wanda ta faru ne a shekara ta shida bayan Annabi ya dawo daga Gazwatu Muraisi, sai ka ga a dambarwa da ta faru a masallaci, sai ka ga ana ambatan Sa'ad bin Mu'az, wanda ya mutu ne shekara 2 bayan rasuwarsa sannan aka yi Ƙissatul Ifki. To ka koma wajen Alhafiz Ibn Hajar ya ma bayani a Fathul Bari ya aka yi wanda ya mutu kuma aka ambace shi bayan shekararsa 2 da mutuwa a cikin rigima da ta faru a masallaci. To wancan Sa'ad bin Mu'az kenan, wanda al'arshi in motsa saboda rasuwarsa. Shi kuma wannan Sa'ad bin Ubada, shi kuma a lokacin khalifancin manzon Allah a Sayyidina Umar ya rasu. Wa Suhail bin Amr, shi ma lokacin Umar ya rasu. Wa ibn Ummi Maktum al-Mu'azzin, da Abdullahi ibn Ummi Maktum, mai kiran sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suratu Abasa ta sauka saboda shi. Shi ma ya rasu ne lokacin Sayyidina Umar. Wa Iyash bin Abi Rabi'a wa Abdurrahman akhu Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwam, mahaifin Abdullahi bin Zubair, yana da ɗan uwa Abdurrahman, shi ma ya rasu ne lokacin Umar. Wa Qais bin Abi Sa'sa'a, shi ma lokacin ne. Ahadu man jamma al-Qur'ana, yana cikin waɗanda suka tattara Ƙur'anin da kake gani guri guda izu 60 lokacin Sayyidina Abubakar. Wa Naufal bin al-Haris bin Abdul Muttalib, a cikin ‘'yan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Al-Haris. Wannan Al-Haris ɗin yana da ɗa Naufal. Kaga shi da manzon Allah ‘'ya'yan mazazar suke. To shi wannan Naufal ɗin shi ma bin al-Haris bin Abdul Muttalib, shi kuma Annabi Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. To shi Naufal ɗin ya rasu ne lokacin Sayyidina Umar. Wa akhuhu Abu Sufyan, da ɗan uwansa Abu Sufyan. Wa Mariya Ummu Sayyid Ibrahim, Mariyatul Qibtiyya, wanda ba Afirkiya ce, mutuniyar Misra, mahaifiyar Ibrahimul Mu'azzam, ita ma ta rasu ne lokacin Sayyidina Umar. Wa Abu Ubaida bin Jarrah. Abu Ubaida bin Jarrah, satin da ya wuce ma muka yi maganar rasuwarsa, shi ma ya rasu ne lokacin Sayyidina Umar. Wa Mu'az bin Jabal, malam katanga ta haɗi. Mu'azu fa shi ma ya wuce. Mu'azu bin Jabal, ga zuhudu ga warab. Wa Yazid bin Abi Sufyan, da Yazidu bin Abi Sufyan, ɗan uwan Muawiya bin Abi Sufyan, shi ma ya wuce. Saboda haka a nan gaba a cikin wannan littafin kaji ana maganar Yazidu, to ba wannan bane, ya rasu. Yanzu Yazidin da zaka ji ana magana a gaba, shi kuma ɗa ne ga wannan, ɗan ɗan uwansa ne. Yazidu ne ɗan gidan Muawiya bin Abi Sufyan. Wa Shurahbilu bin Hasana, Shurahbilu bin Hasana shi ma lokacin Sayyidina Umar ya rasu. Wal Fadl bin al Abbas, da Al Fadl ɗan gidan Abbas, ɗan uwan Abdullahi bin Abdullahi ɗan Abbas. Wa Abu Jandal bin Suhail, wa Abu Malikin al-Ash'ari, wa Safwan bin al-Mu'attal, Safwan bin al-Mu'attal as-Sulami summa Zakwani, wanda aka yi musu sharri shi da Aisha, aka ce sun yi meeting point, sun yi zina. To shi Safwan bin Mu'attal lokacin Sayyidina Umar ya rasu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma shaida cewa mutumin kirki ne. Wa Ubayyu bin Ka'ab, gangaren kenan kafu gwani. Ubayyu bin Ka'ab shi ma lokacin Sayyidina Umar ya rasu. Wa Bilal al-Mu'azzin, Bilal dai da kake ji, ɗan uwanmu baki, shugaban masu kiran sallan duk duniya, shi ma lokacin Sayyidina Umar ya rasu. Wa Usaidu bin al-Hudayr, shi ma haka. Wal Bara bin Malik akhu Anas, Bara'u bin Malik wanda yake tasa mutuwa ta bashi guri, shi ma lokacin ya rasu. Maza sun haɗu. Amin. Wa Zainab bintu Jahash, Zainab bintu Jahash, abokiyar bugawar uwarmu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zainab ita ce wadda tafi kowa kishi da Aisha, saboda ita Zainab tana ganin a gidan manzon Allah fa tudu biyu take ci, ɗan uwanta ne kuma mijinta ne. Ke kuwa da aka auro ki baƙuwa haure. Ita kuma Aisha tana ganin a baƙuwa hauren da aka tambaye shi wa ya fi so, ice ni. Ko baka gane ba? A cikin maza ba, ice babanta. Ta ce to naji ya fi son ki, ni kuma daga saman sama ta bakwai aka ɗaura aure na. Amin. Suna bugawa ita da uwarmu maganin kukanmu. Zainab bintu Jahash, tsohuwar matar Zaidu bin Harisa. Wa Iyad bin Ghunmin, wa Abul Haisam bin Taihan, wa Khalid bin Walid. Da Khalid bin Walid shi ma lokacin Sayyidina Umar. Wal Jarud sayyidu bani Abdul Qais, wa Nu'man bin Muqarrin, wa Qatada bin Nu'man, wal Aqra bin Habis, wa Saudatu bintu Zam'a. Matan Annabi biyu ko? Sauda bintu Zam'a, wadda a kanta ne ayoyi suka sauka a suratun Nisa, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. Idan wata mata ta fahimci gishiri ya bar kan kaza, yanzu ba ludayinta ne akan dawo ba, mijinta ya daina santa, Allah ya ce babu laifi ta kira mijin nata su zo a ɗanyi wani Daidaito, a wani sulhu, ta ɗan sakko ta haƙura da wasu haƙoƙinta saboda mijin ya haƙuri ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa. To sai sunanta Sauda bintu Zam'a. Lokacin da ta lura Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta ita yake ba, kuma yana nema ya rabu da ita, ta ce, "Ya Rasulallah, ni da ka ganni na manyanta, ba na buƙatar ɗa namiji, kawai fata na a ƙiyama a tashe ni cikin matanka. Saboda haka kwana na na barwa Aisha." Shi yasa a duk matan manzon Allah babu wadda Aisha take shiri da ita kaman Sauda bintu Zam'a. Daga ranar aka fara rabawa Aisha kwana 2, sauran ana musu rabon kwana ɗaiɗai, da kwananta da na Sauda bintu Zam'a. Shi yasa mu ma 'ya'yan ɗakin Aisha ba inda muke zuwa mi yanda muke so kaman ɗakin Sauda, ba wai dan sauran ba iyayenmu ba ne. Ana ganewa? Yawwa. Sauda, amin, Sauda bintu Zam'a kenan. Wa Uwaymir bin Sa'ida wa Ghailan as-Saqafi wa Abu Mihjan as-Saqafi. Kai, Suyuti ya ce wa khala'iqun akharuna min as-sahabati radiyallahu anhum ajma'in, da wasu ma da yawa na sahabbai lokacin Umar suka rasu. To me amfanin kasan suwaye suka rasu lokacin Sayyidina Umar? Saboda duk wanda ya mutu lokacin Sayyidina Umar ya mutu ne kafin a karya ƙofar fitina. Sayyidina Umar, kamar yadda ya tambayi Huzaifa, "Ku bani labari dangane da fitina wadda take murɗawa kamar igiyar teku." Da aka ba shi labari ya tambaya, ƙofar buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi? Aka ce karya ta za a yi. Aka tambayi Huzaifa, waye ƙofar? Ya ce Umar. Me karyawar? Kashe Sayyidina Umar. Kenan duk wa'annan da muka lissafa, duk fitintunu da jagwal da jagwalgwalo da ya faru bayan kashe Sayyidina Umar ba su san shi ba, babu ruwansu. Saboda haka ka gane, kai ɗalibin tarihi, in ka ji wani lalatacce yana son zagin su, zai iya ɗauko su ya jefo su cikin wata fitina da ta faru, zai ce to mutumin da ma tun lokacin ma ya rasu. An gane? Yawwa. To wannan yana cikin amfanin kasan suwaye suka rasu a lokacin. Amma duk wa'annan da suka rasu, shi malam sai ya zaɓo mana ya magana akan Khalid bin Walid, akan rasuwarsa. Dan me? Idan ka kalli bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta da ku yadda duniyar musulunci ta fashe, wasu suka yi ridda, wasu suka ce su ba su fita ba amma sun daina ba da zakka, wa'anda aka yi yarjejeniya da su arna ta zaman lafiya suka karya yarjejeniya, kowa yana yunkurin a kawo hari Madina, a murƙushe Madina, a ƙarar da musulmi, kawai musulunci ya mutu. Da Sayyidina Abubakar ya karɓi gwamnati, ya shiga gwamnati, kwamandan da ya karya ƙashin bayan duk maɓarnata shine Khalid. Saboda haka Khalid ne ya zama garkuwa wa musulmi da musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da duniya gaba ɗaya ta cincirindo akan musulunci. Lokacin da Umar ya karɓi mulki, ya sauke Khalid, kamar yadda za mu karanta da ku kuma mun karanta da ku. Amma tare da ya sauke Khalid, ya ɗora Abu Ubaida. Abu Ubaida ɗin babban a hannunsa na dama da yake kai duka da shi shine Khalid ɗin. Saboda haka a gwamnatin Umar ɗin ma su Khalid suna aiki a ƙarƙashin ƙasa. Tare da Sayyidina Umar ɗin ya ci gaba da bibiyar Khalid cewa ka yi haƙuri man ka zo mu yi aiki tare, yana gaya mara, ai ka san sharaɗi na, ko ka sauka daga naka ka yadda da nawa, ko ka yi aikin ka na yi nawa. A haka har Khalid ya rasu. Allah isa an gane.
To lallai Khalid ya cancanta a yi maganarsa idan ana maganar wannan gwamnatin guda biyu ta Sayyidina Umar da ta Sayyidina Abubakar. Balma kai tarihin bai cika ba in kai maganar khalifancin ashaykhaini Abubakar da Umar ba kai maganar Khalid ba. Malam ya ce wafatu Khalid bin Walid, rasuwar Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, an yi saɓani cikin wai a ina Khalid ya rasu. Abinda yawancin malaman tarihi suke cewa, Khalid bin Walid ya rasu ne a Madinatu Hims, a garin Hims, a nan ya rasu. Amma wasu dalilai kuma suna nuna ya rasu ne a garin Madina, wanda shine abin da Ibn Hajar ya tafi a kai a cikin littafin Al'isaba, saboda wata gaba wadda watakila za mu karanta ta a yau tare da ku. Ya rasu a garin wato ainihin Madina, wasu kuma sun ce ya rasu a Madinatu Hims. Wannan Khalid bin Walid, Imamu Zahabi ya ce shine dai Khalid bin Walid ibn al-Mughira bin Abdullahi bin Umar bin Makhzum al-Qurashiyul Makhzumi. Kenan ba Quraishe ne, a cikin ƙabilun Quraishawar kuma ɗan Banu Makhzum ne, wanda alkunyarsa shine Abu Sulaiman al-Makki ake ce da shi. Saifullah, takobin Allah zararriya, ice kaza laqabahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yewa Khalid laqabi Saifullahi. Ice wa ummuhu Lubabatu, sunan mahaifiyar Khalid bin Walid Lubabatu, ukhtu Maimunatu bintul Haris, ‘yar uwar Maimuna bintul Haris. Kenan sunan mahaifiyarsa Lubabatu bintul Haris Alhilaliya, ‘yar uwar Maimunatu bintul Haris. Wacce Maimunatu bintul Haris? Matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe, ta ƙarshe a aure. Yana auren Maimuna bai ƙara yin aure ba, radiyallahu anha. Imam Ibn Hajar a cikin Al'isaba fi tamyizi sahaba ya ce kana ahadu ashrafi Quraishin fil jahiliya. Khalid bin Walid yana cikin manyan Quraishawa a zamanin jahiliya. Wa kana ilaihi a innatul khayl fil jahiliya. In kana neman ƙwarewa wajen sarrafa doki da a haushi a kai hari a yaƙi, to Khalid tun a lokacin jahiliya ƙarshe ne. Wa shahida ma'a kuffari Quraishin al-huruba ila umratil Hudaybiyya. Duk yaƙin da kafiran Maka za su ji, da shi ake fita. Duk yaƙe-yaƙen da aka yaƙi Annabi, da Khalid ake fita, yana cikin kafiran Maka har sai da har sulhul Hudaybiyya. Yace kama sabata fi sahihi, kamar yadda hakan ya tabbata a Sahihul Bukhari, annahu kana khailu Quraishin tali'a, thumma aslama fi sanati 7 ba'da Khaybar. Sannan ya zo ya musulunta a shekara ta 7 bayan fathu Khaybar. Ibnu Hajar ya ce wasu malamai sun ce kafin fathu Khaybar ma ya musulunta. Ya ce wa wahima man za'ama annahu aslama sanata 50, wa wahami ya samu wanda ya ce Khalid ya musulunta ne shekara ta 5 bayan hijira. Wannan wahami ne. Ya ce Ibnu Ishaq, malamin tarihin nan, yace haddasani Yazid bin Abi Habib an Rashid maula Habib bin Abi Aus an Habib qala haddasani Amru bin al-As min fihi. Ice Amru bin al-As ya bani labari, ice kharajtu amidan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amru bin al-As yace na fita ina nufin in je gurin manzon Allah. Falaqitu Khalid ibn al-Walid, kawai sai na gamu da Khalid bin al-Walid.
Ice wa zalika qabla al-fath, wannan kuma ya faru ne kafin fathu Makka. Wa huwa muqbilun min Makka, shi ma yana tahowa daga Makka. Fa qultu, sai na ce da Khalid, aina turidu ya Aba Sulaiman? Ina zuwa ya kai Abu Sulaiman? Sai Khalid ya ce, azhabu wallahi aslam, fa hatta mata. Ice wallahi zan je na musulunta ne gurin Muhammadu, har ina za mu yi ta wannan kafircin, ana ta iskanci da rashin mutunci. Amr bin al-As ice ni ma wallahi abin da ya kawo ni kenan, zan je na musulunta. Ice faqadimna jami'an, muka tafi baki ɗayanmu. Khalid ya je ya musulunta, ya mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice thumma shahida ghazwata Mu'ta, sannan Khalid bayan ya musulunta ne ya halarci yaƙin Mu'ta, wanda kun ga in ya tabbata ya musulunta shekara 7 bayan hijira, kenan shekararsa 1 da musulunta aka fita gazwatu Mu'ta da shi. Shi isa ma wataƙila a kwamandojin da Annabi ya zana, idan wane ya mutu wane ya ɗau tuta, in wane ya mutu wane ya ɗau tuta, ba Khalid a ciki. Mun karanta gazwatu Mu'ta da ya fita ma'a Zaid bin Harisa, tare da Zaid bin Harisa, tsohon mijin Zainab bintu Jahash. Falamma stashahada al-amiru thalisu, yayin da kwamanda na uku ya mutu a gazwatu Mu'uta, duk kwamandojin da Annabi ya naɗa bayan wane wane bayan wane wane duk sun mutu. Bayan duk sun mutu, to sai zamana kuma yanzu babu kwamanda. Kuma tunda babu kwamanda, malam, kawai sai Khalid ya ɗau tuta. Akhadha rayata fanhaza bin nasi, ya ɗau tuta ya ci gaba da yaƙi da mutane. Wa khataban nabiyyu, shi kuma Annabi yana Madina. Su suna can suna yaƙi, shi kuma Annabi yana Madina sallallahu alaihi wasallam. Fa a'lama nasa bizalika, yana Madina yana ba mutane kwamintirin me yake faruwa a ina? A ina? A Mu'uta, filin yaƙi. Saboda haka video call ku ne kuka fara yanzu, shi tuni Jibril yake ma video call. Allah kuwa malam, yana Madina yana ba da labari me yake faruwa a Mu'uta, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari. Ya halarci yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya halarci fathu Makka, kuma yana cikin wanda suka nuna jarumta a fathu Makka. Imam Tirmidhi, ko kuma kafin nan an yi ruwaya, ko kuma walahu riwaya, shi Khalid yana da ruwayoyi da ya daga manzon Allah na hadisai banda yaƙi, sannan akwai riwaya radiyallahu anhu. An rawaici hadisan Khalid daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisansa a cikin Sahihul Bukhari, akwai hadisansa a cikin Sahihul Muslim, akwai hadisansa a cikin sauran littattafan hadisi. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, ka Tarihul Islam wa Fayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, za ga ya tabbatar da wannan maganar da Ibn Hajar ya faɗa. Ya ce walahu ahadis rawa anhu Ibn Abbas, yana da hadisai da aka yi ruwaya daga gare shi, kai Abdullahi dan Abbas ma ya yi ruwaya daga gare shi. Kaga a wajen malaman hadisi shi ne suke cewa ruwayar sahabi daga sahabi. Wa Qais bin Abi Hazim wa Jubair bin Nufair wa Abu Wa'il wa jama'a, da wasu ma da yawa da sun yi ruwayar hadisi daga Khalid. Imam Zahabi ya ce wa kana batalan shuja'an maimunul naqibati, ice mutum ne jarimi, mutumin kirki, ya halarci yaƙe-yaƙe da yawa. Wa mata ala firashihi, ya mutu a shimfiɗarsa, wa huwa Ibnu 60 sana, Yana ɗan shekara 60, sai ka rubuta. Yana ɗan shekara 60 ɗin nan ba bai zauna ba malam. Ɗan shekara 60 ba a shekara 60 ake ritaya ba ne? To shi bai yi ritaya daga aikin Allah ba, saboda ba a yi ritaya daga aikin Allah. A lokacin da Khalid ya mutum, an kaɗa ƙugen yaƙi malam, aka ce Khalid ka fito, zai fito. Idan ya mutu a zamanin Sayyidina Umar kuma yana ɗan shekara 60, wannan yana nuna ma alal aƙalla Sayyidina Umar ya karɓi mulki Khalid bai gaza shekara 50 a duniya ba, saboda shekarar Sayyidina Umar 10 yana mulki. To a cikin shekaru 10 nan kuma ya mutu. Kaga kenan bai gaza shekara 50 ba i karɓi mulki. Duk bugawar da ake yi da shi ana yaƙe-yaƙe, ya haura shekara 50. Ya ne wallahi tallahi ma. Walam yakun fi jasadihi nahau shibrin. Imamu Zahabi ice a jikin Khalid babu kwatankwacin ɗani ɗaya, illa wa alaihi tabi'u shuhada, face in ka ɗora ɗani ɗaya a jikinsa sai hannunka ya bi ta kan wani tambarin shahidai. Me tambarin shahidai? Sara ko suka ko harbi da kibiya a jikinsa. Imamu Zahabi yake cewa Juwairiya binu Asma, wannan Juwairiya ba fa mace bace ba fa, yana cewa kana Khalid min amaddin nasi basara. Khalid yana cikin masu dogon gani malam. Yana tsaye malam zai hango ma ya ce ma ga shegun can. Microscope ɗin, ya sunansa, ya sunan abin kallon hangen nesa, telescope ɗin sahabbai kenan. Urwa bin Zubair ike cewa lamma stukhlifa Umar kataba ila Abi Ubaida. Lokacin da Sayyidina Umar ya zama khalifa, ya rubuta wa Abu Ubaida ibnul Jarrah, ice inni qad wallaituka wa azaltu Khalidan. Ice ni na naɗa ka kai Abu Ubaida, kai ne jagora, na sauke Khalid. Me dalili? Idan ka koma cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, zaka tarar Ibn Hajar yana cewa istakhlafahu Abubakar ala Shami. Abubakar ne ya fara naɗa shi ya zama gwamnansa a Sham, ila an azalahu Umar, har zuwa lokacin da Umar ya sauke shi. Farawal Bukhari fi tarihihi, ice Imam al-Bukhari ya rawaito, ba a Sahihul Bukhari ba, fi tarihihi min tariqi Nashira bin Sumai qala khataba Umar, ice Umar yayi huɗuba wa i'tazara min azli Khalid. Da ya sauke Khalid ba, Umar sai da ya huɗuba yake ba da haƙuri da uziri na me yasa ya sauke Khalid, saboda ba wani a cikin musulmi da zai goyi bayan sauke Khalid. Saboda haka Umar sai ya tashi ya huɗuba yake ba da uzuri me yasa ya sauke Khalid bin Walid. Da yawan nan bayani, faƙala Abu Amr ibn Hafs bin al-Mughira, sai ya ce azalta amilan, ya ce Umar ka sauke gwamna ista'malahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ne ya ɗora shi, wa wada'ata, kai kuma ka sauke, lima rafa'ahu Rasulullah, dangane da abin da manzon Allah ya ɗaga. Faƙala innaka qaribul qarabati. Umar ya ce ni ba zan kula ka ba, kai ai kuna da alaƙa ne, hadisus sinni, kuma kai yaro ne, mughdibin, Libni ammika, ka fusata ne dan ɗan ɗan uwan mahaifinka an sauke shi, na ma uzuri. Ko ba gane ba? Ibnu Abi Dunya yake cewa haddasani abi qala haddasani Abbad bin al-Awwam an Sufyan bin Husayn an Qatada qala ba'asa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama Khalid ibn al-Walid ila al-Uzza fahadamaha. Kaga kenan annabi ne ya fara mi naɗa shi kwamanda. Mun karanta tun muna karatun alfusul da ku na rushe gurin bautar Uzza da wannan matar da ta fito tsirara kuma tana tsuguna tana ɗiban ƙasa take watsawa kanta, Khalid ya zo ya sare mata kai. Da kuma wannan muka yi justifying abin da 'yan Hizba suke in sun je kama matan banza, su cacime ki su jefa ki cikin mota. Sun yi daidai, sun yi daidai. Khalid bin Walid bai ga wai cewa kai ta yi tsirara i koma i cewa annabi ai ta yi tsirara ba na son ganin tsiraici ba, ya zo ya sare mata kai. Barnar kama ki a jefa ki a mota ba ta kai barnar a ƙyale kiki shaye-shaye da zina ba. Saboda haka irtikabu a khaffu dararaini shine mu cikuikuye ki, mu danƙe ki, mu jefa ki cikin mota. Ko ba gane ba? Yawwa. Khalid ne ya rushe wajen bautar Uzza. Ana kawowa sababin da ya sa Umar ya sauke Khalid. Na gaya muku sababin shine siyasar Umar ba ta yi daidai da siyasar Khalid ba. Shi siyasar Khalid shine idan ka sa shi kwamanda ko gwamna, kawai zai yi aiki ne da iko 100%. Shi kuma siyasar Umar, in ya sa ka gwamna ko kwamanda, kai wakilinsa ne, ba za ka zartar da komai ba sai da izininsa. Wannan ne ya jawo suka kasa yin aiki tare. Amma akwai abin da Ibn Hajar ya ambata a cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, waɗanda suke son zagin sahabbai, suke son zagin Khalid, sukan ɗauko wannan magana sai su ce ai abin da ya faru Umar ya sauke Khalid shine kisan Malik bin Nuwaira, cewa wai shi Malik bin Nuwaira bayan Khalid ya kama shi ya gaya wa Khalid shi fa musulmi ne, ya musulunta. Amma sai Khalid ya ga matar Malik bin Nuwaira kyakkyawa yana santa, saboda haka sai ya kashe ta, sai ya kashe Malik bin Nuwaira da cewa wai bai musulunta ba, kuma ya aure matarsa. Saboda haka kenan ƙwacen mata ya sa ya kashe kuma musulmi. Wannan magana malamai suka ce ƙarya ne kuma sharri ne, kuma ni na ce Allah ya isa tsakaninmu da su. Kaman Khalid ka yi masa irin wannan sharri. Ai mutumin da yake da son mata da son kyawawan mata, ai ba zai iya jihadi ba, saboda da ya ga wani turnuƙu in ya tuna zai mutu ya bar wance, dawowa zai iya ja da baya. Amma idan ka koma cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, zaka ga ya kawo ruwaya daga Khalid. Khalid ya ce yake cewa laqad shaghalani al-jihad, ice jihadi ya shagaltar da ni an ta'allumi kasirin min al-Qur'ani, daga karatu da fahimtar da yawa yawan Qur'ani ban karanta ba, ban fahimta ba, saboda muna can filin yaƙi. Kuma wannan ne shine Amin.
Ana kuwa tare da ni kuwa? Idan ka koma wajen Imamu Zahabi a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam, za ka ga yana cewa ƙala khalifa fawalla Abu Ubaida wa lamma ftataha Shama Khalidan ala Dimashq. Ba an sauke Khalid ba, an ɗora Abu Ubaida, amma shi kuma Abu Ubaidan bayan sun ƙwace Sham sai ya ɗora Khalid ya zama shine gwamnansa shi kuma. Kaga dai kamar yadda na gaya muku, a gwamnatin Umar ɗin ma da suwa ake yi? Da su Khalid ake yi. Wa qala Abu Ubaida wa Ibrahim bin al-Munzir wa jama'a innahu tuwfiya sanata 21 bi Hims. Wa'annan gaba ɗayan suka ce Khalid ya rasu ne a shekara ta 21, kamar yadda malam mai hikiba ya kawo mana, a Madinatu Hims, a Madinatu Hims. Wa a Duhaim yake cewa mata bil Madina, Khalid ya mutu ne a Madina. Kamar yadda na gaya muku, an yi saɓani ko cewa a ina ya rasu. Idan kana magana ta falalar Khalid bin Walid tana da yawa. Imamu Zahabi yake cewa a Ibnu Asakir ya ambata da yawa, amma wa'anda suke sun fi ingantuwa shine abin da aka rawaito daga Abu Khalid, daga Qais bin Abi Hazim, yake cewa ra'aitu Khalid ibn al-Walid, ice ni na ga Khalid bin al-Walid utiya bi summin. Khalid ne ya je yaƙi, kawai Farisawa sai suke so su wai bashi guba isha ya mutu. A wata ruwayar ma aka ce mar, Khalid, ka kiyayi mutanen nan, so suke fasu baka guba ka mutu. To shi Qais bin Abi Hazim ice na ga Khalid an zo mar da guba, faqala ma haza? Khalid ya ce me wannan? Qalu summun, suka ce guba ce. Faqala bismillah, ice bismillahi, wa sharibahu, ishanye ta. Alan kaman kai ne yanzu a kama ruwan batir. Me wannan? Ruwan batir ne kawai ka ce bismillah ka shanye shi. Ka san me Khalid ya dogara da shi? Ah, ni Allah na fito yi wa aiki, in ya ga dama ya kashe ni, aikin ne baya so a yi. Kawai ya yi bismillah ya shanye. In ku Allah yana so a yi wannan aikin, ba zai kashe ni ba. Kuma Allah yana so a yi aikin, kuma Malam Khalid ba sai kawai ya ƙara lafiya ba. Warawa Yunus bin Abi Ishaq an Abi Sifr qala qalu li Khalid, an ce da Khalid, ihzaril a'ajima, ka kiyayi ba wa'annan Farisawan, la yasqunaka summa, kada ka je su baka guba. Faqala ituni bihi, suka ce, ya ce ku kawon gubar. Fa utiya bihi, sai aka zo da gubar. Faqatahamahu, malam kawai ya afkawa guban nan. Wa qala bismillah, ice da sunan Allah, ice falam yadurruhu shay'a, ba abin da ya cutar da Khalid. Wannan sai tuna mun wani debate da aka yi da Ahmad Deedat da Shobak a Sweden akan cewa wai Bible maganar Allah ce. Bayan an yi sama da awa 2 ana bugawa, Deedat ya man raga-raga, sai aka zo tambaya. Malam kawai wani ɗan bala'i sai ya zo kawai da gubarsa a cikin kwalaba da kofi, kawai ya ja aya a Bible cewa Bible ɗinku gashi yana cewa wanda ya cikakken imani da Annabi Isa, in ya sha guba ba za ta kashe shi ba. Ni ban ma yadda da Kiristancin naka ba sai ka sha guban nan. Malam Shobak yanda ka san Wallahi inda ka san ya hau aljanu ifara wani sambatu. Dama matata ta gaya mun wani zai yi ƙoƙarin kashe ka, menene menene, guban nan dai bai sha ba. Wallahi a haka aka tashi. Har yanzu ka je ka nemi, ina jin za ka sami tattaunawar a Google, tattaunawar su a Sweden. Imamu Zahabi yake ƙara naƙaltowa daga Ja'far bin Abil Mughira, daga Sa'id bin Jubair, daga Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce waƙa a baina Khalid bin Walid wa Ammar kalam. An yi faɗa tsakanin Khalid bin Walid da Ammar. Ashe sahabbai suna faɗa. Yawwa, har aka gaggaya wa juna magana. Amma me bambancin su da mu? In aka yi faɗan, in an jima imanin su sai ya sa a shirya. Mu kuma mun yi faɗan fa, ba ni ba kai. Suka yi rigima. Faƙala Ammar, Ammar ya ce laƙad hamamtu Allah ukallimaka abadan. Ammar ya ce na yi nufin daina kula ka Khalid har abada. Faƙalan Nabi, Annabi labari ya zo mar, sai ya kira Khalid ya ce ya Khalid, ya kai Khalid, malaka wali Ammar, me ya haɗa ka rigima da Ammar? Rajulun min ahlil janna, mutumin da yake ɗan aljanna, me ya haɗa ka rigima da ɗan aljanna? Haba Khalid, qad shahida Badran, ya faje yaƙin Badar fa. ‘Yan Badar kuma duk ‘yan aljanna ne, me ya haɗa ka rigima da ɗan aljanna? Sai Annabi ya kirawo Ammar, ya ce ya Ammar, ya kai Ammaru, inna Khalidan saifun min suyufillahi alal kuffari. Ce kai Ammar, Khalid fa takobi ce daga cikin takubban Allah da ya zare ta akan arna. Kai da ba arne ba, me ya haɗa ka rigima da takobin Allah? Ko baka gane ba ne ba? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalid ya ce fama ziltu uhibbu Ammaran mi yawmi idh. Ice ban gushe ba ina matuƙar san Ammaru tun wannan yini. Ya ƙara rawaito mana daga Sufyanu Thauri, daga Habib bin Abi Thabit, daga Abi Wa'il, ike cewa balaga Umar anna niswatan min nisa'i Bani Mugira. Lokacin da Ammar ya rasu, sai mata na Banu na ƙabilar su Khalid suka zauna, qadijtama'ana fi darin yabkina, sun taru a wani gida suna zaune suna ta kuka cewa mi Khalid ya rasu. Asali in aka gaya wa Umar tsabga yake ɗauka ije ibaza su, amma da aka gaya mar ai da Khalid ya rasu ga su can sun haɗu suna kuka. Faƙala Umar, sai Umar ice ma alaihinna ayyabkina ala Aba Sulaiman, ba su da wani laifi dan sun yi kuka saboda Khalid ya rasu. Malam yakun naqa'un aw laqalaqatun, matuƙar babu ife-ife da ɗaga murya, kawai kuka ne, wannan babu su da laifi. Ai Khalid Abu Sulaiman ya cancanta ai kuka saboda ya mutu, in ji Sayyidina Umar. An gane? Wahshi bin Harbin bin Wahshi yana yayi ruwaya daga babansa, daga kakansa cewa Abubakar aqada li Khalid, ya naɗa wa Khalid tuta ya fita yaƙi, wa ƙala ice inni sami'tu Rasulallah, ice ya kai Khalid, ya ku mutane ku sani na ji manzon Allah ya kulu yana cewa ni'ma Abdullahi wa akhul ashira, madalla da bawan Allah mutum nagari Khalid bin Walid, saifun min suyufillah, takobi daga cikin takubban Allah, sallahullahu alal kuffari wal munafiqina, da Allah ya zare shi akan kafirai da munafikai.
Idan ka koma cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba ta Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, za ga yana cewa wa akhrajat Tirmizi an Abi Hurairah ta qala, Abu Hurairah ice nazalna ma'a Rasulillahi manzilan, wataran mun sauka da manzon Allah a wani masauki, fa ja'ala nasu yamurruna, sai mutane suke zuwa su wuce, kamar annabi yana cikin ko tanti ne ko bukka ko dai wani keɓantaccen guri, in mutum ya zo ya wuce annabi yana jin motsinsa. Idan mutum ya zo ya wuce, faja alan nasu ya muruna, fa yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce man haza, waye wannan ya wuce? Fa aqulu fulanun. Abu Huraira sai ya ce marwana. To daga nan za a gane kuma me yasa Abu Huraira ya fi kowa hadisi. Yana nana da manzan Allah, yunwa ba ta raba shi da annabi ya ce ya tafi neman abinci. Ina gurin annabi, in annabi ya ci ya bashi ya ci, in bai ci ba su ji yunwa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata ran i tambaya annabi ya ce, annabi ya ce na san kai zaka fara tambaya ta Abu Huraira saboda kwaɗayinka da hadisai. Shi isa wata ran aka nemi annabi aka rasa, malam aka yi ta neman annabi, Abu Huraira ne ya nemo shi. Yana zuwa kuma isa ma annabi, annabi ya ce ya ba wa Abu Huraira takalman, sai ce tafi da takalman nan, duk wanda ka samu ka fara gamuwa da shi kai bishara cewa ɗan aljanna. Yana tahowa malam sai ya gamu da Umar, ice annabi ya ce ma bishara kai ɗan aljanna ne. Umar ya daki ƙirjinsa, ya zauna da duwawunsa, ya wuce ita fi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ice ya Rasulallah, kai kace da Abu Huraira kaza kaza? Ice eh. Sayyidina Umar yayi magana da take nuna yana tsoron kar a ringa raba aljannan ne, ana mutane bishara da aljanna kuma suna shantakewa. Kawai ko ɗan aljannan ne a yi shiru ya ci gaba da bautar Allah kawai. To wannan Abu Huraira ɗin ya ce ina zaune ina gun annabi, in mutum ya wuce sai ya ce mun waye, sai in ce wane. Hatta marra Khalid, har Khalid bin Walid ya zo wucewa, fa qala man haza? Annabi ya ce waye? Qultu Khalid bin Walid, nace Khalid bin Walid ne ya Rasulullah. Fa qala na'am, ko kuma ni'ma Abdullah, madalla da wannan bawa, ko kuma na'am Abdullahi, ƙwarai bawan Allah ne. Haza saifun min siyufillah, wannan takobi ne ai daga cikin takubban Allah. Haka ya wato ainihin ya rawaito irin wannan cewa Khalid takobi ne daga cikin takubban Allah. Hatta Abu Ubaida ibnul Jarrah an rawaito haka daga gare shi, kamar da Ibn Hajar yake rawaitowa daga Ahmad, qala haddasana Hussein bin Ali an Za'ida an Abdul Malik bin Umair qala ista'mala Umar Aba Ubaida ala Shami wa azala Khalid bin Walid. Umar ya nada Abu Ubaida ya sauke Khalid. Fa qala Khalid, ka kalli an zo handin uba uba gani ba tsakanin Khalid dawa Abu Ubaida bin Jarrah. To da aka zo handin uba, fa qala Khalid, sai Khalid ya ce ba'asa alaikum aminu hazihil umma. Itara mutane ya ce an sauke na an turo muku amintaccen wannan al'umma da shaidar manzan Allah. Kar ku damu, wannan aminu hazihil umma. Sami'tu Rasulallahi yaqulu an yaquluhu, annabi naji yana faɗar haka. Faqala Abu Ubaida, shi kuma Abu Ubaida sai ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, ni kuwa na ji manzon Allah yana faɗa yana cewa Khalid saifun min suyufillah, ni'ma fatal ashira, madalla da matashi shine Khalid. Ana ganewa? Ibnu Hajar yana cewa falamma qabila Umar kataba ila Khalid alla tu'ti shatan wala ba'iran illa bi amr. Yanda aka yi ya sauke Khalid kenan. Umar ya rubuta wa Khalid yana hawa gwamnati, Ice kar ka saki ko tinkiya ɗaya ko raƙumi ɗaya ka bayar da shi sai da umarni na. Shi ma Khalid ya rubuta masa, faƙala a ya sunan ya rubuta wa Umar irin abin da ya rubuta Abubakar, ya ce ko dai ka ƙyale ni na aiki na ko in sauka. Wannan kuma yake nuna ma shugaba adali ne, ba ɗan naci ba. Ko ba gane ba, an kwarfe shi a can ya koma can. Uba dai ne mun fassara ba. Faƙala Umar, Sayyidina Umar ice, Sayyidina Umar ya ce to ai ko ban yi gaskiya ba, ina ba Abubakar shawara lokacin yana raye ya daina barin ka kana zartar da abubuwa sai da umarninsa, kuma ni yanzu in zo gwamnati abin da nake ba shi shawara kuma ni na saba masa, to wani irin mutum ne ni? Kawai ka sauka. Shi kuma ya sauka. Bayan ya sauka, Ibnu Hajar ya ce sun makana ya du'uhu ila an ya'mala fa ya'aba, sai zamana yana ƙara kiransa ya bashi shugabanci, Khalid yana ƙin karɓa, illa ayyu khalliyahu, sai dai in zai bashi ya aiki irin yanda ya a gwamnatin Sayyidina Umar, shi kuma ya ce a'a, sai ya ce to ka riƙe abinka. An gani? Az-Zubair yana cewa walamma hadarat Khalidan alwafatu, lokacin da mutuwa ta zo wa Khalid, ausa ila Umar, yayi wasici ga Umar. Ka gani, ashe ba faɗa ake ba, shi wasicinsa ma Umar yayi wasici. Fatawalla Umar wasiyatahu, Umar ya jibinci wasicinsa ya zartar da shi. Wa sami'a rajizan yadhkuru Khalidan, kawai wataran Umar sai ya ji wani yana mai magana sanar da mutuwa, yana maganar Khalid ya rasu. Faƙala, sai Umar ya ce rahimallahu Khalidan, Allah ya ji kan Khalid. Faƙala lahu Tulaiha bin Ubaidullah, kawai Tulaiha yana wajen sai ya ce da Sayyidina Umar, ya ba shi amsa da wani baitin waƙa, ice la a'rifannaka ba'dal mauti tandubani wa fi hayati ma zawwattani zadi. Ice la a'rifannaka, a ni ya bana zaton kai ɗin nan, ba'dal mauti, bayan na mutu, tandubani, za ka ringa kuma yabona kana nuna takaicin mutuwata. Wa fi hayati, bayan a rayuwata, ma zawwattani zadi, baka bani dama na yi abin da nake so ba. Ashe akwai masu goyon bayan Khalid da yawa, ba a san ransu aka sauke Khalid ba. Nan gaya wa Umar ake yi, yana rayi ka hana shi yayi aiki, sai yanzu ya mutu zaka zo kana cewa wani rahimallahu Khalid, kama haka yake ko baka gane ba. Ga kuma wancan shi ma da ya masa a wajen kuɗi ba ko? To yanzu kaga haka ake yi. Yanzu ƴan uwana ko ƴan uwanka suna ganin ka a cikin wahala da yunwa, iyalanka suna cikin wahala da yunwa, ko abokanka ko maƙotanka ba za su taimake ka ba. Wataƙila ciwon da ya kashe ka ma kuɗin maganin bai fi 10,000 ba, amma wallahi kana mutuwa za su yi ta kawo buhunhunan shinkafa ne mene suna kawo gidanka wajen zaman makoki. To Allah ya isa tsakanina da wanda ya min haka. Idan baka taimake ni ina raya ba, in na mutu babu ruwanka da ni. Fa na fa fahimci Allah yanda ba kowa ya fahimce shi ba fa. Allah kuwa billahi lazi. Kaga ko addu'a in ka ga dama ma kar ka yi mu. Abinda ne na aiki fa shi Allah zai hukunta ni da shi. Billahi lazi dan iska ne ni, Allah ya rubuta na 'yan wuta, ya kaddara ni dan wuta ne, can zan shiga wallahi. Kuma in ya kaddara dan aljanna ne ni, can zan shiga.
Har ka ga wani lokaci wai Ahlus sunna wai yana tsoron kai ya faɗi gaskiya, kada in ya mutu wai 'yan bida'a su ce su faɗi magana a kansa. Allah ya tsine wa ɗan bida'ar da ya ce Allah ya ji ƙana in na mutu. Waye to wa zai karɓa da ɗan bida'a ma? To haka ake yi. Kana raye kana buƙatar taimako, wallahi ba za su taimake ka ba. Sai ka mutu, munafunci kenan. Za su ta kawo abu gidanka, 'yan zaman makoki. Su ma 'yan zaman makokin ba suna gama aka watsi ba fa za su ci gaba da taimakon iyalinka ba. To ka gani ko? La a'rifannaka ba'dal mauti tandubuni wa fi hayati ma zawwattani zadi. A rayuwata baka taimake ni ba. Wani lokacin kuma ba ma bayan ka mutu ba ma, wallahi ka taso kana ta neman a taimake ka, kana faɗi tashi, kana wahala, suna ganin ka ba su taimake ka ba. Malam, sai abu da ya fara warware ma, ka fara hango hasken ƙarshen hanyar, ka kusa fita, wai kawai sai mutum ya zo kuma zai gaya ma yadda za ka yi da rayuwarka. Baka isa ba wallahi, wallahi baka. Ina neman mafita, baka ga yanda zan na fita ba, sai da na fita kuma za ka ga yanda zan a. Baka isa ba wallahi, baka isa ba. Wannan ban na gaya ma ne ka san ciwon kanka, ba wai rashin kunya nake koya ma. Wa qala Umar, Umar ice inni ma atabtu ala Khalid illa fi ma fi taqaddumihi. Ice to ai ni ba wani abu nake zargin Khalid da shi ba, kawai yanke hukunci da yake ba tare da ya dawo wa babban shugaba ba, shine yasa ban yi aiki da shi ba. Wa ma kana yasna'u fil mali, da abin da yake aikata wa dukiya, kawai in an yaƙi, in aka tattara ganima, kawai ya raba sojoji ba tare da a umarni na ba, wannan ne yasa na sauke shi. Ibn Hajar ya ce mata Khalid bin Walid bi Madinati Hims sanata 21, shekara ta 21 Khalid ya mutu a Madinatu Hims. Wa qila tuwfiya bil Madinati Nabawiyya, wasu suka ce a ya mutu ne a Madina, kamar yadda mun kawo muku wa'anda suka faɗa. Wa qala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ya faɗa fi kitabil jihad an Hammad bin Zaid قال حدثنا عبد الله بن المختار عن عاصم بن بهدلة عن أبي وائل ثم شك حماد في أبي وائل. Wannan magana ce ta malaman hadisi. Qala lamma hadarat Khalidan alwafa, yayin da mutuwa ta zo wa Khalid, qala laqad talabtu alqatl madannatan, ice na nemi mutuwa a duk inda take a filin yaƙi, falam yuqaddar li illa an amuta ala firashi, sai dai ba a ƙaddara mun ba sai in mutu a shimfiɗata. Shine abin da nake gaya ma kowa, yana bin titin ƙaddararsa ne, kowa yana bin titin ƙaddararsa ne. Kai dai yadda Annabi ya faɗa, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, kowa an sauƙaƙa mar abin da aka halicce shi dan shi. In ɗan wuta ne kai, za ga aikin shiga wuta baya wani baka wahala. Abin da mutane suke kunyar aikata na saɓan Allah, sai ga ko a jikinka. Shi za ga wannan bandit ɗin, kidnappers ɗin nan, abin da suke kaga hankalinka ya ƙi ɗauka, su ko a jikinsu. Kullum muyassarun lima khuliqa la. Wanda aka halicce shi, shi kuma ɗan aljanna ne, za ga duk aikin 'yan aljanna baya ba shi wahala. Yanzu kaga Abubakar itattara dukiyarsa gaba ɗaya i baya. Yanzu kaga Khalid ya cure rayuwarsa gaba ɗaya ya jefa wa mutuwa, saboda an halicce su ne don aljanna. Aikin shiga aljannan baya wahalar da su. Yanzu ka gan shi shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah raka'a ɗaya, ka karanta Baƙara, ka karanta Nisa'i, ka karanta Ali Imran a raka'a ɗaya, kuma kana karatu ya fi na Khalil Khusari sulu. Haka Annabi yake karatun sa mana a raka'a ɗaya. Wannan ai sai yan aljanna, yan aljanna ma manya. Lokacin da mutuwa ta zo wa Khalid, haka ya faɗa.
Ice amma ba a ƙaddaran ba sai a shimfiɗa ta. Wa ma min amali shay'un arja indi ba'da Allah ilaha illallah. Ice babu wani aiki da na fi so a cikin aiki a wajena bayan kalmar shahada min lailatin bittuha, in ba kaman daren da na kwana malam ina jira gari ya waye muka yi wa arna hari. Lokacin da Khalid ya rasu, Umar ne ya fito zuwa wajen jana'izarsa, faƙala sai ce, ma ala nisa'i alil walid ayyasfahna ala Khalid dumu'ahunna ma lam yakun naqa'an aw laqalaqatun. Babu laifi akan mata dangin Khalid su zuban da hawaye matuƙar a kukan babu ife-ife. To wannan gabar ce ta sa Alhafiz Ibn Hajar yake cewa shi yana ganin gaskiya a Madina Khalid ya mutu, tun da gashi Umar ya fito zuwa ga janazarsa. Sai mu a Sheikh Uthmanul Khamis yake cewa qala Khalidun, Khalid ya faɗa lokacin da zai rasu, wa huwa ala firashil mauti, yana kan shimfiɗarsa ta mutuwa, laqad hadartu kaza wa kaza zahfan. Ice laqad tabbas hadartu na halacci kaza wa kaza, yaƙi kaza da yaƙi kaza, da mu akai kaza, da mu akai kaza, zahfan yaƙi muka je wajen. Ice wa ma fi jasadi, babu wani guri a jikina shibrun ɗani ɗaya, illa wa fihi darbatun bisaifin, face akwai sara da takobi, aw ta'anatun bi rumhin, ko suka da mashi, aw ramyatun bi sahmin, ko harbi da kibiya. Wannan shine a ruwayar da Imam Zahabi ya ambata a cikin Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahiri wal A'lam da Tambarin Shahidai. To me yasa ya kira shi Tambarin Shahidai ma? Shine ai su shahidai a filin yaƙi ko wataƙila takobi aka caka ma, ko aka sara ma, ko mashi aka soka ma, ko harbinka aka yi da kibiya. Annabi ya ce a lahira za su tashi wannan gurin yana ɗiga zubar da jini. To su sauran shahidai za su tashi ne guri guda ɗaya ina zubar da jini, shi kuma duk jikin Khalid ne saran da sukan da harbin da kibiya. Wa ha ana, ice duk wannan gwagwarmaya da aka yi yanzu gani a mutu ala firashi, zan mutu akan shimfiɗa ta hatfa amfi, ina so ko ba na so, shine hatfa amfi. Kama ya mutul ba'iru, kaman yanda raƙumi yake mutuwa a garkensa. Fala namat a'yunul jubana, ice Allah ya hana idan matsorata bacci. Matsoraci ko Allah ya hana shi bacci, tunda ya manta da ƙaddarar Allah, yana tsoron bayin Allah. A zo garin ku malam, aiwa matan ku fyaɗe, wasu su zo a babura wai su ce ‘yar gidan wane ta fito, ‘yar gidan wane ta fito, ‘yar gidan, su ɗora su a babur malam, su shiga daji su gama zina da su, su dawo da su, wai kuma ku shiga gida ku yi bacci. Ice fala na mat'ayunul jubana, Allah ya hana idan matsorata bacci. Kuma Allah yana hana idan nasu bacci fa. Na ga wani yunƙuri ɗazun nan nake nuna Malam Jafar, wani yunƙuri da 'yan Zamfara suka yi, to Allah ya sa su ci gaba. Sun fara buge su yadda muke buge ɓarayin waya, su kashe su, su ƙona gawa. Sun fara yi musu haka. Allah ya sa kar su ji tsoro, su tsaya su jajirce. Amma ko ni da kaga ina balo kokon nan, in a Zamfaran nake ni ma zai daidaita kaina. To zan yi ne ni kaɗai? Duk mutane sun lalace. In ka ce ku fito ba za su fito ba. Kawai wasu yara, kawai wasu 'yan iskan yara tsirari kawai. Wa qala aidan, Kuma ya ce dai har ila yau, ma lailatun yuhda ilayya fiha arusun, ice ma lailatun, wani dare bai kasance ba wanda yuhda ilayya fiha arusun, wanda aka kawo min amaryar da ban ma sha wahala ba, au ubashiru fiha bi gulamin, ko aka yi min bushara za ta haifar min ɗa. Wannan lafazin bai fitar da ma'anar yadda ya kamata ba. Idan ka koma cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba na Alhafiz Ibn Hajar, ga yanda lafazin yake cewa yayi: ma lailatun yuhda ilayya fiha arusun ana laha muhibbun, daren da aka kawo mun wata amarya da nake tsananin ƙauna bai kasance ba, tare da an kawo min ita amarya ce tawa a bar ƙauna, wa ubashiru fiha bi gulamin, kuma aka yi mun bishara, Allah ya yi mun bishara ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan matar a bar ƙaunarka za ta haifar maka ɗa. To daren da aka kawo wannan amaryar tare da bishara daga Allah za ta haifar min ɗa, kuma wannan amarya da nake tsananin so, wannan daren bai kasance ba a gare ni bi ahabba, mafi soyuwa, ilayya, a gare ni, min lailatin, fiye da dare, shadidatil jalidati, wanda yake cike da haɗari na yaƙi. Muna yaƙi da arna, ana cikin haɗari, ana buƙatar jajircewa. To wannan daren ya fi min daren da aka kawo waccan amaryar. Shine zaka ce ya kashe Malik bin Nuwaira saboda ya auri matarsa? Kamar ya ai is logically illogical. Bi ahabba ilayya min lailatin shadidatil jalidi fi sariyatin, wadda nake cikin wata runduna, minal muhajirina, rundunar sojoji sahabban manzon Allah muhajirai, usabbihu bihimul aduwa, muna usabbihu a nan gurin muna kirdado, za muna so mu yi asibanci wa abokan gaba. Wannan daren shi ya fi mun fiye da daren da za a kawo mun waccan amarya. To wannan duk yanda muke so mu tattauna dangane da khalifancin Sayyidina Umar, yau dai mun zo ƙarshen tattauna cikin khalifancin Sayyidina Umar. Insha Allah, in Allah ya raya mu sati mai zuwa, za mu shiga cikin alfaslu thalis, khilafatu amiril mu'minin Usman bin Affan radiyallahu anhu. To kuma ku tuna cewa Umar shine ƙofar fitina, to yanzu an karya ƙofar. To kenan yanzu duk abin da za mu karanta a gaba fitintunu ne da rigingimu da suka faru a tsakanin sahabbai, wa'anda batattu maɓarnata suke shiga ciki su dama guri, su zagi wancan, su yabi wancan. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.